Idan malamai irin ka wanda ba su tsoron malami zai zo ya musu raddi akan faɗan gaskiya, in dai da ka faɗi gaskiya akan abin da ya faru, to mu malam muna goyon bayan ka, kuma da mu ci gaba da goya maka baya 100%.
To amma ai su ka gane su makiya gaskiyan ai yanzu haushin ku suke ji. Allah, haushin ku suke ji.
Alhamdulillah malam.
Har haushin ku suke ji. To amma ku bi ta sha'anin su. Ku ji gaskiya, ku yi aiki da ita. In mun faɗi abin da ya saba ma gaskiya, Allah tsare mu, kar ku yi aiki da shi. Kuma ma insha Allah, kamar yadda na faɗa, ba abin da zai fito a bakin mu sai gaskiya, mu a iya sanin mu. In mun faɗi wani abu wanda ba na gaskiya ba, wala ba shi muke nufi ba, kuskure ne da ɗan adam. Sai za ka ji ake cewa in za ka faɗa, faɗi gaskiya. Duk abin da za ka faɗa, ka faɗi gaskiya. To wannan ba dai hana kuma kai kuskure ba, amma dai kai lokacin da ka faɗa, ka yi yaƙinin gaskiya ne, ka yi yaƙinin gaskiya ne. Ko da an samu kuskure, in dai ba da niyya ba, wala Allah dai gafarta maka, dai maka uzuri. Kai dai kai da lokacin da aka faɗa, kai a sanin ka duk abin da aka faɗa, kai a wurinka, a yaƙininka gaskiya ne. In wani abu aka san haka ya fito ba da niyya ba, ba da saninka ba, wala Allah dai maka uzuri. Kai ka faɗa ba iya yaƙininka kana ganin gaskiya ne. To amma a matsayin kai wanda baka san gaibu ba, a matsayin ka na mai kuskure, baka san cewa ba daidai bane, wallahi Allah dai maka uzuri. Amma in ka faɗa abu kai ma ka san ƙarya ne, to kuma babu ai. Wallahi akwai maganganun da malamai da yawa suna faɗa, su kan sun san ƙarya ne. Allah su ma sun sani. Allah tsare mu, Allah kar ka sa mu cikin su.